In kai hasana ɗaya to zai ninka maka. Ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ce duk wanda ya kyautata zo a ba shi lada mafi kyau. Wannan ababin lada babu maganar kai aikin lada Allah ya hana ka, sai dai inda ma aikin baka yi shi yadda yake so ba, kayi gaban kanka, kayi riya, kayi dan aji, kayi dan kaza dan kaza dan kaza, to dama wannan abin da kai dan shi sai ka je baka ladansa. Amma in dai kayi shi dan Allah, kowane irin aiki ne, to baya tafiya a banza, sai Ubangiji ya ninninka maka shi. Amma ita sayyi'a kana iya yi, kana iya yi, da ka aikata kuma wani aikin lada sai ya goge maka waccan sayyi'a. Da ka aikata aikin lada sai ya goge maka wani laifi da kai a baya. Ubangiji subhanahu wataala na cewa aqimus salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Innal hasanat, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna as-sayyi'at, suna tafiyar da munana. Annabi yana cewa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bibi mummunan aiki da kyakkyawa sai ya goge shi. To amma ita hasana matuƙar kayi ta da kyau, ko wanda yayi ridda ko mutum ridda yayi, kaga ridda tana bata aiki duka. Mutumin duk da ya ridda aikinsa ya lalace, amma in ya dawo musulunci aikinsa ya dawo, ba za a bata masa aikinsa ba. Yana yin ridda za a ce to wannan aikin an ƙwace shi daga hannunsa, amma da zarar zai da dawo. Shi yasa Allah ce man yartadi an dinihi fayamut wa huwa kafirun, sai da yasa sharadi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'malu. Ba a bata maka aiki sai ka mutu ba akan musulunci ba. Inda mutum zai yi aikin hajji sai kuma ya yi ridda sai kuma ya dawo musulunci, to wancan aikin hajjin ya dawo. Ba a cewa ana bin shi yanzu sabon aikin hajji a ce to yanzu zaka fara from the beginning, a ce wancan abubuwan da kai duk ya tafi, a'a. To wannan duka yana daga cikin hanyoyi na sauƙaƙawa da Ubangiji yau bayansa. Ubangiji Ar-Rahim ne, wa rahmati wasi'at kulli shay, wasi'at kulli shay'in rahmatan wa ilma. Rahmar Ubangiji ta yalwaci komai. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Haka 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 Allah subhanahu wataala rahmarsa ta rinjaye fushinsa, ta rinjaye fushinsa. To amma duk da wannan saukin da waɗannan hanyoyin da samun aljanna, mutum ya je lahira wai a zo da awansa a samu munanan ayyukansa sun rinjaye kyawawan ayyukansa. Ai wannan halaka tashi ta je halaka. Duk da wannan garaɓasar da Ubangiji ya buɗe maka, kullun cikin bonanza kake, kullun Allah bonanza yake maka na aikin lada. Ka duba irin wannan watan, ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya azumci a watan ramadana tare da imani cewa Allah ne ya sa shi, ba kawai al'ada ya ɗauki abin ba, wahtisaban yana yi dan ya samu lada, annabi ya ce an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Haka nan wanda zai yi qiyamu Ramadan, shine sallar dare ta Ramadan, tarawihi ko tahajjud, an gafarta masa abin da ya wuce na zunubansa. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi inda kulli fitrin utaqa minan nar wa dhalika fi kulli layla. A duk lokacin da aka zo buɗe baki, Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa daga wuta cikin bayinsa. Wannan a kowane dare rana ta faɗi aka zo buɗe baki. Ka duba irin wannan bonanza. Aka zo aka ce in an yi Ramadan, an yi Idi, an yi sallah, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr. Kai Ramadan ka zo kai sitta Shawwal, kamar kai shekara kana azumi ne. Duk irin wannan bonanza A je lahira a zo au, amma munanan ayyukan ka sun rinjaye. Akwai halakakken da ya kai wannan? Shi yasa babu la yahliku ala Allah illa halik. Wanda duk kaga ya halaka to dama halakakken ne. Amma kofofin a samu tsira Ubangiji ya buɗe su. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ba so yake wai sai ya azabtar da bayinsa ba. Hanyoyin da za su samu gafara Allah ya buɗe su da yawa, ya buɗe su da yawa. Kullun sauka yake yi sama'id duniya, kamar da cikin hadisin Abu Huraira, fi thuluth al-akhir min al-layl, a sulusun dare na ƙarshe, yana man yastaghfiruni fa aghfiru lah, waye yake son gafara gafarta masa kullun. Man yaghfiruni fa aghfiru lah, waye yake son gafara gafarta masa. Ka duba waɗanda suka riƙa kashe bayansa muminai, waliyai, waliyai na Allah, suka riƙa kashe su, suka yi rami, suka kunna wuta, suna tura su da ransu, da manya da ƙanana da mata da maza, amma Allah ta yin tuba yake musu. Akwai wanda zai yi wa naka irin wannan kai masa ta yin tuba? Sai Allah. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Wanda suka fitini mu'minai maza da mata sai ce sannan ba su tuba ba, me yake musu? Tai yake musu su tuba. Wannan abin da suka yi wa waliyansa sai ya yafe musu, su kuma waɗannan waliyan nasu ya biya su daga taskarsa. Babu cin mutunci da zagi da ya kai ka ce Allah yana da ɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka ce Allah yana da ɗa sun kafarta. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Amma duk da haka Allah ce ki afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Me zai sa ba za su tuba ba? Suna zagin shi, yana cewa me zai sa yana musu tayin tuba, yana gaya musu shi mai gafara ne, shi mai gafara ne. To amma duk da wannan sai wasu tabuta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya tabbatar da cikakkiyar adalcinsa sai ya sanya mizani na au ranar gobe kiyama. Mizani na au zai faru ne bayan hisabi. An san menene hisabi ko? Hisabi shine a bujurowa da kowa aikinsa, a kowa a nuna masa abin da yayi, ga abin da kai, ga abin da kai, wannan ga masu kyau, ga marasa kyau, kowa ya ga aikinsa ya yarda cewa aikinsa ne. A baka littafin ka ka karanta, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka kai wa kanka hisabi. To bayan an gama tabbatarwa da kowa aikinsa, ba wani wanda zai ce aiki kaza da aka auna shi ba shi yayi ba. To sai an gama sannan sai a zo a yi awo. To yanzu dai tarin tilin aikin nan naka ne mai kyau, wannan ma tilin naka ne, duk kayi itirafi gaban Ubangiji. To sai a ce to maimakon Allah zai iya cewa aje, ya san wanda yake na dan wuta, ya san na aljanna. Duk abin da mutum yayi Allah ya sani, ba buƙatar sanar da shi. To amma dan Allah ya tabbatar maka da shi adali ne, ya sifantu da sifa ta adalci, sai a ajiye ma'auni. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Sai Allah ya aje ma'aunai. To shikenan duk kankantar aiki sai an kawo shi, duk kankantarsa, duk girmansa. A lokacin za a auna wannan aiki. A lokacin ne man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗanda ma'aunansu na ayyukansu na masu kyau suka yi rinjaye, to waɗannan sun samu babban rabo. Waɗanda kuma ma'aunansu ba su yi kyau ba suka yi sakayo, to waɗannan su ne za su tafi jahannama. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka auna ayyukan bayi A ma'auni na adalci ranar gobe kiyama gaskiya ne. Shi yasa yana daga cikin abinda ahlus sunna suka yi imani da shi, wa nu'minu bil mizan. Mun yi imani da cewa akwai ma'auni. Ma'aunin nan yana da kiffa guda biyu, yana da ɓangarorin awo guda biyu, sannan yana da abin da ake daidaita awon da shi, shine lisan, ƙarfen da ake daidaita awo da shi yana da su. Kuma ko za a ɗauko ayyukan mutum ne a sa a nan, a ɗau ayyukansa a sa a nan, a auna. Wanda ya rinjaye shi ne hukuncin da Allah zai wa mutum. Imam Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad ya fitar da hadisi, hadisin da aka fi sani da hadithul bitaqa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayakhtassu Allahu rajulan min ummati, Allah zai tsamo wani mutum daga cikin al'ummata lokacin hisabi kenan, ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyamah, a kawo shi gaban dandazon halittu duka, Allah ya fito da shi. Fayunsharu lahu ko fayanshuru lahu 99 sijillan, sai a zo a buɗa masa fayil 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 na ayyukansa, kundi kundi 99, da ayyuka ne nasa mara kyau. Kullu sijillin baddal basar, kowane kundi iya ganinka. An buɗe fayil ɗin, amma kowane fayil iya ganinka guda 99, dukkan su ayyukansa ne a ciki, kuma ayyuka duka waɗanda ba su da kyau. Sai Allah ce da shi, a tunkiru min hadha shay'an azalamaka katabati alhafizun? Kana ga abin da kake musu a nan cewa ba naka bane? Akwai wani abu da kake musu cewa ba naka bane? Shin mala'ikuna da suka rubuta, wanda suka zama masu tsaro a kanka, sun zalunce ka? Sai ya ce, la ya rab, ko kaɗan, aiki na ne kuma ba su zalunce ni ba. Sai Allah ta riƙe cewa da shi, alaka uzrun aw hasana? Kana da wani uzuri to wani hanzari ya aka yi ka irin wannan aika aika, kana da hanzari ko kuma kana da wani lada da ba a kawo shi nan ba, ka tuno wanda za ka ce akwai wani abu da kai mai kyau baka gan shi ba? To shine sai ya ce ai babu komai, baya iya ba wani abin da ya rage ko bai da wani hanzari. Saboda haka sai ya kiɗibe. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, bala inna laka indana hasana, akwai wani kyakkyawan aikinka da yana nan wajenmu guda ɗaya, la zulma al-yawma alayka, a yau ba wanda zai zalunce ka. Sai a fito masa da wani ɗan kati haka ɗan ƙarami, shi ne yake ɗauke da abin ladan, amma ga manya-manyan fayilulluka nan, kundaye ga su nan iya ganinsa can 99 a baje a gabansa. Za ta ɗauko ɗan ƙaramin kati, an ce wannan ladanka ne a ciki. To sai kenan sai ya ƙara ruɗewa, ya ce, ya Rasulallah, ya Ubangiji, yaya wannan ɗan katin me zai yi tare da waɗannan damin alhakin? Ina wannan ɗan katin zai iya abin nan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya sa a fito da wannan katin, a cikinta akwai la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai a ɗora ta a cikin ma'auni ɗaya, nan da nan sai kaga waɗannan fayil duk gaba ɗaya kamar iska ta ɗauke su. Fatatayarat sijillat, wannan ɗai hasana ɗin ta ci ƙarfinsu. A ruwayar Tirmidhi yana cewa la yasqulu ma ismillahi shay, ba abin da yake rinjayar sunan Allah. A shahid anan kaga ashe akwai gurin zuba aiki. Shi kansa mai aikin ma za a auna shi, kai da kayan, kai da aikin naka ma, kai da ayyukan ma, kai ma za a auna ka. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Abdullahi dan Mas'ud Wata rana ya hau sama yana ciro asuwaki, yana karyo itacen asuwaki. To shi mutum ne wanda kafafuwansa sirara sosai, a sa ku irin waɗannan mutanen sirere ne, to haka nan kafafun suke sirara. Da ya hau sama yana karyo itacen asuwaki, sai iska ta kada, sai ƙorinsa ya fito, sai sahabbai suke mai dariya, wanda suke tare da shi suke masa ƙorinsa dariya. Sai annabi yake cewa ku daina masa dariya, atadhakuna min diqqati saqai, rashin wato sirantakar ƙorinsa kuke wa dariya. Wallazi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizan min Uhud. Kaga wannan ƴan ƙauraka nashi sirara, in aka sa su a mizani ranar gobe kiyama sun fi dutsen Uhud nauyi. Shi yasa wannan a cikin yana cikin Musnad Imam Ahmad daga Abdullahi dan Mas'ud. Wannan yana daga cikin falalarsa, kuma yana daga cikin abin da yake nuna albishir gare shi cewa shi yana daga cikin masu rabauta da gidan aljanna. Da ce faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Akwai hadisi a cikin sahihaini na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da annabi yake cewa innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allah janaha ba'udah. Ranar gobe kiyama za a zo da wani mutum tumuli, wato tittikeke, amma in aka auna shi bai kai nauyin fifiken sauro ba. Duk wannan kiba-kiban jikin da yake da shi, amma a gurin Allah subhanahu wataala ba komai ba ne. Shine Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba su da wani awo na azo a gani ranar gobe kiyama. Haka nan su ma ayyukan za a auna su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhamdulillahi tabla'ul mizan, fadar alhamdulillahi sana cika ma'auni. Hadisin ƙarshe na Sahih al-Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila ar-rahmani thaqilatani fil mizan, subhanallah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Annabi ya ce kalmomi guda biyu masu sauƙin gudana akan harshe, habibatani ila ar-rahman, waɗanda Allah mai rahama kuma yake so, amma thaqilatani fil mizan, suna sauƙin gudana akan harshe, ba su da nauyin faɗa akan harshe, amma kuma suna da nauyi a mizani ranar gobe kiyama. Su ne faɗar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Saboda haka kaga ashe ayyukan bayi ma za a auna su ranar gobe kiyama. A mu'tazila waɗanda suke watsi da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suke gabatar da hankali, su ce waɗannan duk hadithul ahad ne, hadisai ne na ɗaiɗaikun sahabbai, ba za mu yi aiki da su a aƙidar mu ba, saboda aƙidar mu ba ma buƙatar ta ba. To sun tattara waɗannan hadisai duk sun watsar, sun ce ta ya za a yi aiki, aiki ai a'rad ne, al'amalu a'rad, ayyuka waɗannan ai duka sifa ce, sifa ya za ka magana ta ka ce ka kama ta, ka naɗe ta, ka sa ta aljihu. Arad ne, arad kuma ba jiki ba ne, ta ya za a auna abin da ba jiki ba? Ka haka suke cewa. Saboda haka sai suke tawilin duka ayoyin da suka zo da maganar man thaqulat mawazinuhu ko man khaffat mawazinuhu ko wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, duk sai suke fassara su da cewa adalci ake nufi. Wa nad'u al-mawazin al-qist, za mu sanya ma'aunai na adalci, amma ba wai awo za a yi ba kamar yadda muka sani. Suka ce saboda ayyukan mu ai sifofi ne, ma'anawiyat ne ba hissiyat ba, sai za ka auna abin da baya kamuwa ba jiki ba ba kuma ta za ka auna shi? To kaga wannan aiki ne da hankali kawai na iya abin da yake iya gani. Saboda me? Saboda shi a gurinsa babu gaibu. Mu mu'minai akwai gaibu, abin da ba mu gani ba amma mun imani da shi. Allazina yu'minuna bil ghaibi, mu ne waɗanda muke imani da gaibi, abin da ba mu gan shi ba, kuma ba lalle ne a lokacin da ake gaya mana ƙwaƙwalwar mu ta riske shi ba, saboda gaibi ne. Abin da yake ƙarƙashin hawas ɗinka guda biyar, jinka da ganinka da shaƙarka da ɗanɗananka da taɓawarka, su ne za ka riska da wuri. Su ne Allah dama ya baka waɗannan hawas guda uku da suke jikinka, ko hawas guda biyar da suke jikinka.
To amma duk abin da ya wuce nan, to ya wuce kuma abin da zai iya shiga, wato abin da hankalinka zai iya riskarsa, amma kuma ba mustahil ba ne, ba wai ba zai yiwu ba ne, hankalinka ne ba zai kai gare shi ba. Dan hankalinka bai kai ga abu ba, baya nuna cewa ba zai yiwu ba. A da can dan adam ba zai yi tunanin cewa za a yi abin hawa da zai riƙa tashi cikin iska da kansa ba. Abin da ya sani shine tsuntsaye su suke tashi, amma a ce a ɗauki mutum da kayansa, shi kansa ƙarfen ba ƙaramin nauyi ba, amma ya tashi da mutane da kayan cikinsu da komai, ya tashi cikin iska, kuma ya yi gudu gudu ba kaɗan ba, a ɗan ƙanƙanin lokaci ya je inda za a yi kwana da kwanaki ana tafiya. A da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta ɗauki wannan ba, amma yanzu gashi nan ana ta shiga a fita, a shiga a fita. Wayoyin da muke amfani da su, ina ɗan adam da yake tunanin cewa kana daga wata uwa duniya ka yi magana ɗan uwanka yana nan ya jiyo ka? Kana da tunanin ɗan adam ba zai kai, in aka faɗa cewa zai ƙarya ne. Lokacin da aka ce Abbas ibn Firnas yana ta kokawar wai da zai ya riƙa tashi sama, ba jifan sa kai da hauka, cewa kai mahaukaci ne, kuma a haka ya rayu, a mahaukaci aka yi ta kallon sa. A lokacin shi yana ganin akwai ta wataƙila dabarar da ɗan adam zai ya sawo ma kansa fiffike ya riƙa tashi. Kaga shi ya fara tunanin cewa jirgi zai yiwu, amma kallon da aka riƙa masa kallon mahaukaci. Aka ce ya hau guri mai tsololuwa, bayan ya yi wa kansa fiffike ya faɗo ya tarwatse ya mutu. A haka ya tafi a mahaukaci, saboda a lokacin hankalin ba zai riska ba, amma kuma gashi yanzu ya zama mumkin, ba mustahil ba. To dukkan gaɓoɓin da suke jikinmu suna da ƙudura, iya ikon da aka ba su, abin da za su iya yi. Akwai abin da zai wuce, in ido Allah ya baka, akwai iya nisan da zaka iya gani. In ya wuce nisan ganinka ko kai waye, ba wai yana nufin ba abun ba, amma ba gan shi ba. Haka nan jinka da kake ji da shi yana da limit. Akwai inda iya sautin da zai shiga kunnenka iya nan ne, in ya wuce nan kuma zai zo kunnenka ba, sai an haɗa da wasu na'urori ko wani abu. Yanzu ba dan na'urar daga miliyan nan ba, yawa ba su ji abin da nake faɗa ba. Duk kuma suna da kunnuwa, wasu ma kunnuwansu alhamdulillah, amma ba za su ji ba. Ashe komai yana da duk wata abu da Allah ya baka. To shi ma haka hankali, in kana jin ƙarfi ne da kake da shi, a baka wannan ka daga, a baka wancan ma ka daga, za a zo a baka abin da baka iya daga ba, ya wuce kuma limit ɗin ƙarfinka. To shi ma hankali ɗaya ne daga cikin gaɓoɓin da Allah ya ba. Waje lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, su ne hankali. Su ma yana da, shi ma yana da limit. Akwai abin da zaka iya gane shi da hankali, akwai abin da ya wuce ƙarfin hankalinka. Abubuwa ne da yawa kake rayuwa tare da su, amma har yanzu hankalinka ya kasa riskar su, ba kuma baka isa kuma ka ce babu ba. Shi kansa hankalin da kake tunani da shi, ai ba wata madda bace wanda kake iya gani. Akwai wanda ya tace an je an masa da shan hankali, ko akwai wanda aka zo aka dasa ba hankali. In mutum ya haukace ya haukace kenan, sai dai a yi ta addu'a Allah ya masa da hankalinsa, amma ba inda zai je a masa da shan hankali. Za a ce a yi da shan koda, a yi da shan waya, a yi da shan waya, amma ba a ce da shan hankali ba. Mu'amala muke da hankali, amma har yanzu ba mu san menene hakikanin meye hankali ba. Alqur'ani yana hada hankali da zuciya. Haka nan rai da yake jikinmu muke rayuwa da shi, ba wanda zai iya gaya maka haqiqatul ruh. Yasalunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila. Shi yasa har yanzu ba a ce ga wata masana'anta ta kera rai ba wanda za a iya saya da maɗuɗin kuɗi, a ce masu kuɗi suna tara kuɗi don sayi reserve abin nan, sayi rai da za su aje standby. Babu. Amma kuma dukkan mu mun yi imani cewa akwai rai din, akwai ruhun yana nan, amma ba mu san shi ba. Ta ina yake fita daga jikin mutum? Ta kai yake fita, ta baki, ta ciki, ta hanci. Za ga kowa da irin mutuwarsa. Wani ciki za a fasa masa, wani kai za a fasa masa, wani ba a fasa masa komai ba, amma dai zai mutu. Ruhin ne kuma yake fita. Saboda haka ga wani abu a tare da mu, amma ba mu iya riskar haƙiƙanin mahiyar sai ya take ba. Mahiyar nafs, wannan annafs da Allah yake faɗa, har yanzu duka maganganun da masu magana suke magana akan nafs ba iya ganin haƙiƙanin mecece annafs ba. Annafsul lawwama, annafsul mutma'inna, annafsul ammaratu bisu, amma tana tare da kai baina jambaik. Saboda haka abubuwa haƙa'iq ga sunan da yawa da mun sallama akwai su, amma ba mu san kunhin su ba har zuwa yau, ba mu san haƙiƙanin su ba. To bare kuma abin da ba a nan duniya zai wakana ba, a lahira zai wakana. Ka zo kana cewa ai ba jiki ba ne, ba zan iya taba shi ba, don haka ban yadda ba.
Nusus su zo ka ce baka yadda ba. To tasirin ka ɗauki ma'auni irin na wasu mutane waɗanda ba musulmi ba, kamar ita wannan falsafa da ta shiga cikin ilmul kalam, wanda ta rarrafo ta shigo cikin ilimin muka na addinin musulunci, ake auna wasu abubuwa na addinin musulunci da asali mutanen da suka yi wannan ko annabi ba wani annabi ba su riska ba, mutanen Girkawa a lokacin ba wani annabi a cikinsu, fagamniyarsu suke kawai ƙoƙarin iya abin da hankalinsu zai riska. Suka samu wasu tsare-tsare da suke ganin wai idan ka san su tunaninka ba za ka yi tunani mara kyau ba, wanda Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin yayi kace-kace da wannan maganganun nasu. To suna cewa al-mizan da Allah ya faɗa al-Qur'ani ba ma'auni ba ne kamar yadda ya zo mana a sunna cewa lahu kiffatani, kamar yadda yake cikin hadisul bitaqa, za a auna ayyukan ne, kuma suka ce a duk ba zai yiwu ba saboda su ba su yi imani da wannan ba. Saboda haka sai suka dakatar da aiki da dukkan hadisan da suka zo a babin mizan, wanda mu a wajenmu hadisai ne mutawatirai, amma su a wajensu ba mutawatiran ba ne. Saboda shi tawatir a gunsa daban, a gurin kuma malaman hadisi daban. Saboda haka suka karyata da wannan. To Allah subhanahu wataala yana faɗa mana cewa zai yi awo a ranar gobe kiyama da mizani, kuma za mu ga cewa ayoyi da yawa suna nuna mizanin nukan da yawa. Faman thaqulat mawazinuhu waman khaffat mawazinuhu wa nada'u al-mawazina qist al-yawm al-qiyamah. To shi yasa wasu malamai suka ce mawazin ne ba ɗaya ba ne, wasu suka ce al-mizan guda ɗaya ne, amma ana jam'in sa saboda ta'addudul mawzunat, saboda abin da za a auna din da yawa. Mizani ɗaya ne. Wani zai ce to amma duk halitta tun daga na farko har ƙarshe, mutum da aljan, a mizani ɗaya za a auna? Wani zai ga kamar ya yi hankalinsa ba zai ɗauka ba. To kaga shi ma wannan sai ya ɗauko hukuncin duniya ya kai shi lahira, shine wannan tunanin zai zo masa. Amma aikin Allah ya fi wannan. Za a yi hisabi kakaf a gama, ‘yan aljanna su yi baccin ƙailula a cikin gidan aljanna. Baccin ƙailula ana yin shi kafin azahar ne, gab da azahar ake kwanta a ɗanyi bacci minti 30, minti 40, shi ne ƙailula. Allah ce ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarra wa ahsanu maqila. Allah yake gaya mana a ranar ‘yan aljanna su za su fi samun gurin zama mai kyau kuma su samu gurin baccin ƙailula. Kaga kenan za a gama hisabi kakaf, azahar ba ta yi ba. Sai ka ce kai, tun da aka yi duniya a zauna ana munan za mu ga shari'a guda ɗaya a yi shekara da shekaru, a ce an ɗaga a dawo, an ɗaga a dawo, an ɗaga a dawo, a ce an shekara 10 har 20 ana shari'a ɗaya, ko a ce duk iya mutanen duniya haka za a yi su samun su a ciki. To wannan duk kana tunani ne irin ɗan gajeren tunanin da Allah ya ɗan gutsura, ya ɗan fincina, ya ɗan baka, da shi kake tunani, sai kake san cewa duka ayyukan Ubangiji su ma a hakan suke, wanda kuma ba daidai ba ne. Allah ce fi jahannama khalidun, waɗanda ma'aunansu suka yi sakayo kuma waɗannan za su shiga cikin jahannama su zauna a cikinta har abada, babu ranar fitowa. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.